Nakan yi mamakin masu cewa Tinubu bai tsinana komai a Arewa ba, Hon. Ibrahim Masari. Mai baiwa Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shawara kan harkokin siyasa da sauran lamura, Ibrahim Kabir Masari, ya ce yana mamakin mutanen da ke cewa Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bai yi wani abin a zo a gani ba a arewacin Najeriya. Ibrahim Masari ya bayyana hakan ne a cikin wani faifan bidiyo da ya karaɗe kafafen sada zumunta, inda ya ce akwai ayyuka da dama da gwamnatin Tinubu ta aiwatar a Arewa, amma wasu na ƙin yarda da su ko kuma ba sa son bayyana su.
Kan yi mamaki wani mutum ya tashi ya ce shugaban ƙasa bai san Arewa ko shugaban ƙasa bai ma Arewa komai ba.
A cewarsa, addinin Musulunci ya koyar da muhimmancin adalci da faɗin gaskiya ga kowa, ba tare da la'akari da yare, ƙabila ko addini ba. Ya ƙara da cewa ya kamata mutane su yi hukunci bisa gaskiya da adalci, ba bisa son rai ko bambancin ra'ayi ba.
Idan kana yi domin wannan mutumin ba Bahaushe ba ne ba, to yi na san addinin da kai imani da shi bai yarda da ƙabilanci ba. Muna ce kai adalci.
Ko a kwanan nan dai Ibrahim Masari ya jaddada shirinsa na ƙara wayar da kan jama'a dangane da nagartar Shugaba Tinubu tare da cancantarsa ta sake zama shugaban Najeriya a shekarar 2027 a jam'iyyar APC. Hauwa'u Lawal Jakadiya, RTV.